لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 9 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 29 ga watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2020. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Munziri rahimahullah. Rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Jihad na littafin. Karatunmu na ƙarshe mun kai ƙarshen babi mai kwaɗaitarwa dangane da yin sammako da kuma marece wurin jihadi na daga kalmar Allah, da kuma abin da ya zo na falalar tahiya wurin jihadi, da kuma ƙura ta samu mutum wurin jihadi, da kuma tsoro ya samu mutum duk da wurin jihadi, don mun yi falalar su ɗaya bayan ɗaya ko. To yau da yarda Allah za mu tashi sabon babi. Ya ce a targibu fi su'ali shahadati fi sabilillahi ta'ala. Wannan babi shi kuma kwaɗaitarwa yake yi fi su'ali shahada, ga roƙon shahada fi sabilillahi ta'ala, cikin ɗaga tafarkin Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana mutum ya dukufa ga roƙon Allah, Allah shi arzita ni in mutuwa ta zo in yi mutuwar shahada. To kwaɗaitarwa ga haka nan, shari'a ta nemi mutum ya roƙi shahada. Ma'ana mutum ya rinka addu'a, ya rinka wa kansa addu'a, kuma yawa duk wanda yake so addu'a, Allah ka arzita ni da mutuwar shahada, Allah ka arzita wani da mutuwar shahada. Ina fatar kun fahimta. Hadisin farko cikin wannan babin ya ce an Sahal ibn Hunayfin radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: man sa'ala Allah shahadata bi sidqin ballagahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashi. Rawahu Muslimun wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Mabudan alkhairi. Hadisin mu na farko mai nuna falalar mutum ya roƙi shahada, ya roƙi in mutuwa ta zo ya mutuwar shahada. Yace an karɓo shi daga Sahal dan Hunayf, yarda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man sa'alallaha shahadata, duk wanda ya roƙi Allah shahada, mutuwar shahada bisirkin da gaske, Ba wai da wari ba da wasa ko da kissa ba, tsakani ne da Allah iyakan gaskiyarsa kenan, ya roƙi Allah, Allah ka arzita ni mutuwar shahada. To duk wanda ya roƙi Allah mutuwar shahada da gaske, ballagahu Allah, Allah zai kai shi manazilar shahada, ga matsayi na shahada, wa in mata ala firashi, ko da ko ya mutu akan shimfidarsa, ko da bai samu shahada ba. Me shahada? Mutuwa fagen fama, ko mutum ya mutu wurin yaƙi, to shine shahada. To me falalar shahada? Shine duk wanda ya mutuwar shahada aljanna ta tabbata gare shi, kuma ko aljanna aljanna madaukakiya. Ina fatar kun fahimta. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roki Allah shahada, sai ya ce bisirkin da gaske, da gaskiya tsakani ne da Allah, iyakan gaskiya ta annan yana son ya mutuwar shahada, babu kissa, babu wani midiri. Kun fahimta? Shine ma'anar bisidqin. To sai ya ce Allah zai kai shi matsayi na shahada, ma'ana Allah zai ba shi ladar shahada da kuma duk darajojin da an ka tanadar ma shahada, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi. Wa in mata ala firashi, ko da ya mutu akan shimfidarsa, ko da bai mutu can fagen fama ba. Dama wanda an shahidi shine wanda ya mutu fagen fama, ko ita duk da yake akwai shahada kanana, akwai shahada karama, amma dai babbar shahada shine mutum ya mutu fagen fama wurin yaki na daga kalmar Allah. Allah ka arzita mu mutuwar shahada. To kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake yana roƙon Allah mutuwar shahada da gaske, to Allah zai kai shi matsayi na shahada, ma'ana Allah zai bashi lada da kuma darajoji waɗanda aka tanadar ma shahada, ko da ya mutu akan shimfiɗarsa, ko da bai mutu fagen fama ba, ya mutu gida, Allah zai bashi wannan matsayi. Kaga nan ne Larabawa sun ka samu karin maganar da suke cewa niyyatul mar'i khairun min amali. Niyyar mutum yanzu shi ya kudurta a cikin zuciyarsa yana son Allah ya bashi shahada, to har yadda kufa ga addu'a, to koda ya mutu gida bisa ga shimfiɗa, kwanci bisa ga don matarsa, to inda yana wannan addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala zai tabbatar mai da ladan shahada. Wannan falala ce ta Allah, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Muna tare? To Allah ya ƙara ma Annabi sirra da aminci. Sai ya ce rawahu Muslim. Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisin, wa Abu Dawud da Imamu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Duk waɗannan mallaman sun fitar da, kaga cikin sittu kutubin Bukhari ne kawai bai fitar da wannan hadisin. Amma da Nasa'i da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah duka sun fitar da shi. Don haka kun gani hadisin mu hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma Annabi sirra da aminci. Kaga ashe kenan halal ne ga musulmi ya rinka roƙon Allah shahada. Allah ka arzita ni mutuwar shahada. Allah ka arzita ni mutuwar shahada. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man talaba shahadata sadiqan utiyaha walau lam tusibu. Rawahu Muslimun wa ghayruhu wal Hakim wa qala sahihun ala shartihima. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Anas dan Malik, yarda Allah tabbata gare shi. Anas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man talaba shahadata, duk wanda ya nemi shahada, ya nemi ya mutuwar shahada, sadiqan yana mai gaskiya. Can ya ce man sa'alallahi shahadata bi sidqin. Kun fahimta? Nan kuma ya ce man talaba shahadata sadiqan, kaga duk ma'anar su guda, kalmomin kawai na canza. Duk wanda ya nemi shahada, gawa ake neman shahada, wa ke ba da shahada? Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan in banda Allah da annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wanda ya isa ya yanke cewa ne yayi shahada. A cewa ni shahidi shahidi wani, wannan kuskure na ga sunnar Annabi. Shi yasa Imam al-Bukhari rahimahullah cikin Kitabul Magazi na sahihinsa har babi ya kulla, babi mai bayanin kada a cewa ne yayi shahada. Wannan certificate ce wadda daga Allah sai manzon Allah kawai ke iya ba da ita. Domin me shahada ga zahiri ba mutuwa wurin yaƙi ba? To ai wasu sun mutu wurin yaƙi kuma Annabi ya ce wuta sun kai. Kuma yaƙi tare da manzon Allah. Suna cikin suna biye da manzon Allah sun ka mutu. Annabi ya ce wuta sun kai. Don haka shi yasa al'amari ne na gaibi.
Sai a ban ma Allah tabaraka wataala. Iyaka da in mutun yayi mutuwar da muke dan mahammai, sai mu yi mai zato kuma mu yi mai addu'a, Allah ka tabbatar mishi da shahada, Allah ka sa wannan mutuwa ta yi ta zan. Amma mu yi yanki cewa wani yayi shahada, wannan wuce gona da iri ne. Muna tare? Kawai wani ya zo ya kashe wani ko wani ya mutu wani wuri sai ka ce yayi shahada, yayi shahada. Kamar mutanen ku yan Shi'a, su shahidai ga su annan suna rabon shahada, da yake wannan ba a koma kansu ko? To ku masu hankali, ku ahli sunna, ku ake wa magana. Su waɗannan ɓannan da suke bisa gare ta tafi wannan girma. Muna roƙon Allah ya shirye da mu, ya shirye da su. To kun ga da yau da ba mai ba da certificate ta shahada illa Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ɗaya ka iya yanke cewa ne yayi shahada, amma mu sai dai mu yi zato. Yanzu kamar ƴan uwanmu ba kashe su an kai ba, kuma muna zato akan addini, ba wai sai fagen fama ba, sanda duk an haka kashe ka akan addini ko akan wani abu na gaskiya, kana bisa gaskiya an ka kashe ka akan gaskiya, ka yi shahada. Amma ba za mu yi yanke mu cewa ne yayi shahada ba, sai dai muna zaton wane yayi shahada, muna roƙon Allah ya karɓe shi matsayin shahidi. Kaga irin su Malam Albani na Zaria, irin su Malam Ja'far da duk masu kama, irin su Malam Umar dan mai shiya, duk ba za mu yi yanke cewa shahidi wani shahidi wani. In kuma mun yanke to mun yi kuskure. Ina fatar kun fahimta, domin ba mu sa abin da aka koyi ba wurin Allah. To Allah ya shiryar da mu kuma ya arzita mu mutuwa ta shahada. Su kuma waɗanda da mutum Allah ka karɓe su matsayin shahada. To shine ya ce manzon Allah Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce man dalaba shahadata, duk wanda ya nemi shahada sadiqan, yana mai gaskiya wurin neman, ba kissa bace, ba riya bace, ba don jiyar da mutane ko ganin idon mutane ba, tsakaninsa da Allah har cikin kokon zuciyarsa da gaske yake yi. Sai annabi ya ce udiya, za a bashi ita, za a bashi me? Za a bashi shahada walau lam tusibhu, koda shahadar bata same shi ba. Menene ma'anar walau lam tusibhu? Koda bai mutu fagen fama ba, ko ya mutu bisa gadon matarsa akan shimfidarsa, to za a bashi. Kenan me za a bashi? Za a bashi lada da matsayi na shahada. Wannan falala ce ta Allah ga bayansa. Allah mun gode maka. Allah ba za mu gushe muna roƙonka Allah ka arzuta mutuwar shahada. Yace rawahu Muslimun wa gairu. Imamu Muslim da waninsa su sun karwaito wannan hadisin. Kaga shi ma wannan sahihi ne. Wal Hakim da Imamu Hakim wa qala, Hakim ya ce sahihun Allah sharti ma, wannan hadisi ingantacce ne, ya zo akan sharadin Bukhari da ba ma sharadin su Muslim ma ya fitar da shi. Kaga yanzu ya wuce akan sharadin Muslim. Ina fatar kun fahimta. Wannan hadisin shi ma hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Duk waɗannan hadisai mai suke karantarwa? Suna karantar da falalar mutum ya roƙi Allah, kuma in ya tashi yayi da gaske, kada ya sa kissa, kada ya yi don riya. Da gaske ka duƙufa ga roƙon Allah, Allah shi arzuta ka mutuwar shahada. To in ya baka shahadat ta kai tsaye, walillahi alhamdu. In ma baka samu yin shahada kan mutu fagen fama ba, ko bisa gadon matarka kan mutu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai baka ladar da ake ba shahada. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqul man qatala fi sabilillahi fuwaqa naqatin faqad wajaba lahu aljanna wa man sa'ala Allah alqatala min nafsihi sadiqan thumma mata aw qutila fa inna lahu ajra shahidin wa man juriha jurhan fi sabilillah aw nukiba nakabatan fa innaha taji'u yawm alqiyama ka agzar ma kanat launuha launu za'faran wa rihuha rihul miski. Fa zakara alhaditha. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wan Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihi bi nahwi illa annahu qala fihi wa man sa'ala Allah ash-shahadata mukhlisan ataahu Allah ajra shahidin wa in mata ala firashi. Wa rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala shartihima. Hadisi na gaba.